Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa da ikonsa da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka na tafsirin mako, wanda wannan shine zama na 21 a cikin tafsirin mako-mako da muke gabatarwa. Muna 23 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 15, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara mun tsaya akan aya ta 113 satin da ya gabata. A yau insha Allah za mu dora daga kan aya ta 115 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, ba wanda ya fi zalunci fiye da wanda zai hana masallacin Allah a ambaci Allah a cikinsa, shine an yuzkara fi hasmuhu, da ambaci sunan Allah a cikinsa, wa sa'a fi kharabiha, sannan kuma ya yi aiki cikin rushe wannan masallacin Allah ɗin. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Allah ya ce waɗannan baya kasancewa a gare su face za su shiga cikin wannan masallacin suna ma'ana suna halin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, suna da taɓewa a cikin rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a rayuwar lahira, ma'ana a lahira, suna da azaba wacce take mai girma. To sai Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah mahudar rana da mafaɗarta yake, ma'ana gabas da yamma kenan, inda rana take hudowa da inda rana take faɗuwa duk na Allah ne. Wannan shine lillah. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta, duk inda aka fuskantar da ku, to saboda haka a can din yarda Allah take. Inna Allaha wasi'un alim, hakika Allah mai yalwatawa ne kuma masani. To sai Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙi ɗa, mana Yahuda kenan, suka ce ai Allah yana da ɗa. Sai Allah ya ce subhana, sarki ya tabbata a gare shi, ya kasance yana da wannan ɗa ɗin. Ballahu ma fi samawati wal ard, aka ce bal al'amarin ba haka yake ba kamar yadda suka faɗa. Lahu ma fi samawati wal ard, yana da mana abin da yake cikin sammai da ƙasa, lahu nasa ne shi Allah baki ɗaya, duk halittunsa ne. Kullun lahu qanitun, dukkaninsu a gare shi masu biyayya ne, masu miƙa wuya ne da shi Allah maɗaukin sarki. Badi'us samawati wal ard, wanda yake mahaliccin sammai da ƙasa. Aka ce badi' shine ikhtira, ma'ana ikhtiyaru shay'in ala ghair misali, ghair misalin sabiq, a ƙirƙiri wani abu wanda ba a taɓa ganin irinsa ba kafin a ƙirƙiri shi, shine badi'u, makaki wanda ya ƙagi sammai da ƙasa, wanda shi kaɗai yake da wannan idea ko shi kaɗai yake da wannan tunanin yanda zai ƙage su. Shi Allah maɗaukin sarki ba wai kwaikwaya yayi a wajen wasu ba, shi yasa aka yi amfani da badi'u ana wanda ya ƙirƙiri abu wanda shi ya farar da shi, ba wani wanda ya ma'ana ya taɓa irin wannan, shine badi'us samawati wal ard, maƙagin ko mahaliccin sammai ne da ƙasa. Wa iza qada amran, idan yayi nufin zartar da wani al'amari, shi Allah subhanahu wataala, fa inna ma yaqulu lahu, kadai zai ce da shi ne wannan al'amarin kun, kasance, fa yakun, sai ya kasance. Wata ayar a cikin Nahal Allah ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. A tankin inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, a Yasin. Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba sai suka ce laula yukallimuna Allah, da ma a ce Allah ya zanta da mu, aw ta atina aya, ko wata aya ta zo mana. Haka qala allazina la ya'lamuna suka ce, wanda ba su sani ba suka ce ai in dai kai ya ma'aikin Allah annabin gaskiya ne, saƙon da ka zo da shi na gaskiya ne, To sai Allah ya zanta da mu. Wa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. A can suka ce har sai sun ga Allah a fili ya kazatan. To nan ma sai suka ce waɗanda ba su sani ba, laula yukallimuna Allah, ina ma da a ce Allah ya zanta da mu, yayi magana da mu, a wata atina aya, ko wata aya ta zo mana. Kazalika qala allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka faɗa, misla qaulihim, misalin zancen su, tashabahat qulubuhum. Allah ya ce zukatansu sun yi kamanceceniya. Kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Allah ya ce haƙiƙa mun bayyana ayoyi ga mutane wanda suke masu yaƙini. Inna arsalnaka bil haqqi, nan aka tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabtarsa. Allah ya ce haƙiƙa mu mun aiko ka da gaskiya. Inna kina mu, inji Allah, arsalnaka bil haqqi, mun aiko ka, mun turo ka da gaskiya, bashiran wa naziran, kana mai bushara kuma kana mai gargaɗi. Za ka yi bushara ga wanda suka bi Allah cewa Allah zai yarda da su, sakamakon su aljanna. Wanda suka saba, suka kafirce, sakamakon su wuta. Kana yi musu gargaɗi kan me su saba wa Allah su shiga wuta, shine bashiran, kana mai bushara, wa naziran, da kuma gargaɗi. Wala tus'alu an ashabil jahim, kada ka yi tambaya akan wanda suke yan wutar jahim, ma'abuta wutar jahim. Ya zo da ruwaya wala tas'alu da fataha, wala tas'alu an ashabil jahim. Shine kaga a larabci dama tas'alu kenan, kada ka tambaya akan wanda suke yan wutar jahim, ko kuma wala tus'alu din, kada a yi tambaya ko akan wanda suke ma'abota wutar jahim. A cikin waɗannan ayoyi, aya ta farko da aka ce walillahi al-mashriq wal maghrib, wannan a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya farin ciki a cikin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, saboda sun kasance sun fita daga garin Makka, sun rabu da masallacinsu da inda suke sallar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah a Makka yana kallon Baitul Maqdis a karan farko, Ka'aba tana gabansa. To lokacin da suka je garin Madina, to sai suka zo aka fuskantar da su, nan ma dai suka ci gaba da kallon Baitul Maqdis tsawannin wata 16, wata 16 ko 17 ana kallon Baitul Maqdis ana sallah. Sai Allah ya maɗaukin sarki ya juyar da su bayan wannan lokaci, aka ce a koma a daina kallon Baitul Maqdis, a koma kallon Ka'aba bayan tsawon waɗancan watanni 16 ko 17. Kamar da Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce hakika mun ga jujjuyawa fuska zuwa, ma'ana fuskar ka zuwa ga sama, kana kallon sama ko wahayi zai sauka a canja ma wata alƙiblar ba wannan ba. Falan walliyannaka qiblatan tardaha. Allah ya ce da sannu za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce za ka aminta da ita, za ka yarda da ita. To sai aka ce fa walli wajhaka shatral masjidil haram. To a nan ma sai aka ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗarta na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda aka fuskantar da ku, to a can din yarda Allah take. Idan yanzu an ce da kuna kallon Baitul Maqdis tsawon wata 16 ko 17, ai yarda Allah za ku samu a daidai wannan lokacin, tunda Allah ne ya umarce ku. Yanzu kuma an ce a'a, ba na ake so ku fuskanta ba, ku koma kallon Ka'aba. To aka ce duk inda aka fuskantar da ku, a nan yadda Allah ɗin take. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum. A lokacin da aka ce a daina kallon Baitul Maqdis, wasu sun rasu sun bar duniya, tsawon rayuwarsu suna kallon Baitul Maqdis. To sai Allah ya ce abin da aka yi na canza alƙibla, ma kana Allah li yudi'a imanakum, ba Allah yana nufin wai dan ya wulakantar da sallolin ku ba ne. Ku yi nesa da shi can, zai shiga ina mara hayakin nan, ku yi baya da shi can. An gane? Saboda haka ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah baya nufin ya wulakantar da sallolinku da kuka yi kafin a canja muku daga kallon Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Wanda suka mutu su ma Allah ya karɓi sallarsu, tunda da umarnin Allah suka yi wancan din, wannan ma da umarnin Allah za su canja.
To shine walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda aka fuskantar da ku, a can yarda Allah take. To shi yasa a can aka ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid haram wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Ma'ana duk inda ka fita, to ka juyar da fuskar ka zuwa wani yanki na masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Duk inda kuka kasance, to ku juyar da fuskokinku zuwa ga ɓangarensa, ita ce Ka'aba, ɗakin Allah kenan. An gane ko? To shi yasa aka kawo da na kawo aya qad nara taqalluba wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. To shine fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda aka fuskantar da ku, to a can yarda Allah din take. Aka ce anzalallahu hazil aya qabla an yufrada ko an yafrida tauba a tawajjuha kai ila al-Ka'aba. Wasu malamai suka ce wannan aya an saukar da ita ne kafin a farlanta a fuskanci Ka'aba. To a daidai wannan lokaci aka ce a dinga kallon Baitul Maqdis a karan farko. To sai aka saukar da ita ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa domin su san cewa fuskantar, ma'ana fuskantar da fuskokinsu da suke yi a cikin sallah duk inda suka so, daga ɓangarori na yamma da gabas da sauransu, to wannan baya kasancewa face duk inda suka fuskanta a nan yadda Allah take. An gane ko? A nan yadda Allah take. To shi yasa aka ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Kamar da aka faɗa a can suratul Mujadala, mahallin shahid wala adna min zalik, ko abin da yake ƙasa da bai kai mutum ɗaya ko biyun ba, ko min najwa thalathatin din, face Allah yana tare da su. Wala rabi'u, haka huɗu, wala kham, guda biyar, wala adna min zalik, ko abin da bai kai haka ba, wala aksara min zalika illa huwa ma'ahum aina ma kan, face yana tare da su diyan da suka kasance. Ana nufin duk inda zaka bauta Allah a ko ina ne, Allah yana nan, zaka iya bauta masa a ko ina. Ba sharaɗi ba ne a ce sai a wani waje kaza da kaza zaka bauta Allah. To ayin shine fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah mai yalwatawa ne sannan kuma masani. Wasi'un alim, inna Allah wasi'un alim, ai ana nufin Allah yana yalwata wa bayinsa baki ɗayansu da ba su abin da zai ishe su da karamci da falala da yake saukan musu shi Allah. Sannan kuma alimun, masani ne, ya san dukkanin ayyukansu na gaibi, abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana daga cikin ayyukansu. A gane ko? To shine inna Allaha wasi'un alim. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, suka ce Allah ya riƙi ɗa, ma'ana Allah yana da ɗa kenan. Subhana, sarki ya tabbata a gare shi, ya kasance yana da ɗa. Wannan tawayewa ne ga Allah, ka jingina wa Allah ɗa ko mata ko kishiya. Allah ya tsarkaka, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka akan haka ɗaukaka mai girma. Aibi ne ka jingina wa Allah ɗa, ka ce yana da ɗa ko yana da mata ko yana da wanda yake kini ko wanda ya kufuwan ahad da aka faɗa, kufuwan ahad ko shabi ko mathil. Allah duk ba shi da wannan. To shi yasa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. To shi yasa aka ce ballahu ma fis samawati wal ard. Wannan aya ta ƙunshi da wacce take zuwa a bayanta da aka ce badi'us samawati wal ard, raddi akan nasara, la'anta Allah ta tabbata a gare su, ta yadda suka siffanta me da su Yahudawa Suka siffanta Allah cewa yana da ‘ya'ya, mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Suka ce almala'ikatu banatullah wal iyaz billah. Sai Allah ya ƙaryata su a cikin wannan da'awa tasu. Allah ya ce subhana, da suka ce wa qalu takazallahu walada, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. To sai a nan Allah ya ce subhana, Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka, ya tsabtata, ɗaukaka wacce take mai girma ya kasance an jingina masa ɗa. Ballahu ma fi samawati wal ard, sai dai al'amarin ba haka yake ba. Abin da yake gaskiya shine wanda dukkanin halittun da suke cikin sama da ƙasa nasa ne, lahu, mallakarsa ce, shi Allah duk bayansa ne. To ta yaya kuma za a ce yana da ɗa? Haka wannan babban zalunci ne. Al'amarin ba kamar yadda suka ƙirƙiro ba yake. Mulkin sammai da ƙasa da abin da suke cikinsu shi yake sarrafa su, shi Allah maɗaukin sarki shi ne mahaliccinsu, shi ne mai azurta su, shi ne mai ƙaddara musu abin da yake samun su, mai hore musu duk abin da zai same su, mai tafiyar da su, mai jujjuyar da su yanda ya so, kuma shi ne mai tattara bayinsa a gare shi, shi Allah maɗaukin sarki, kuma shi ne mamallaki a gare su. To ta yaya zai kasance a cikin waɗannan halittu a ce kuma yana da ɗa a ciki, wanda shi Allah maɗaukin sarki ba shi da naziri wanda ya kama da shi ko wanda ya tarayya da shi a cikin mai girmansa da kuma abin da yake ɗaukakarsa? Ba shi da mata, to ta yaya zai kasance kuma yana da ɗa? Sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah. Ballahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun. Sai dai shine yake da halittun sammai da ƙasa, dukkaninsu masu miƙa wuya ne a gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Badi'us samawati wal ard, wanda ya halicci sammai ne da ƙasa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim, a cikin An'am. Wa qalu takaza ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati wal ard, ma'ana takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Sai aka ce me? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wannan aya Allah suka ce Allah ar-Rahman ya riƙe walada, walada mana ɗa, wai Allah yana da ɗa. Saboda haka sai aka ce al'amarin ba haka yake ba. Duk abin da yake sama ta kusa ta tsatsage ta kyakkece, da ƙasa ita ma ta tsatsage, da duwatsu su faɗo, saboda mai an jingina wa Allah ɗa. Takadu samawati tafattarna min wa tanshaqqul ardu wa takirul jibalu haddan. Saboda mai an da aunu Rahman walada, saboda babban zalunci ne an ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Da tunani mai kyau kenan. Allah bai kamata a gare shi a ce yana da ɗa ba. In kullu man fi samawati wal ardi, aka ce duk abin da yake cikin sammai da ƙasa, illa ati rahmani abdan, face ya je wa Allah a Rahman a matsayin bawa, bawan Allah ne. Laqad ahsahum wa addahum adda, sai aka ce wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda. Kowa daga cikin halittun zai zo wa Allah ɗaya ɗaya, ma'ana ɗaya ɗaya ku za ka je kai kaɗai, zan je ni kaɗai. Kamar yadda Allah yake cewa wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ko kun zo kowa shi kaɗai ya zo. Kamar yadda aka ce a wata ayar, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kamar yadda muka farar da halitta, to haka za mu mai da ita, inji Allah maɗaukin sarki. Kai kaɗai aka haife ka, ka zo duniya, sannan za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kai kaɗai, kamar yadda ka zo kai kaɗai haka za ka koma. Ba wani abu da za ka tafi da shi wanda ka samu a duniya. Duk abin da ka same shi a duniya, bayan zuwa ka ne ka same shi. Don haka lokacin da za ka tafi dole ka bar shi haka. Haka singil za ka tafi, kamar yadda ka faɗo daga cikin mahaifiya ba komai a jikinka, sai da ka faɗo Ake ƙoƙarin tsaftace ka, a samo maka kaya a sa maka, haka za a yi ta tarairayar ka, ana renon ka, ka iya zama da tafiya da waye da sauran. Ka zo ka girma, ka mallaki abubuwa na duniya. To in lokacin ka yana ajali, ba abin da za ka tafi da shi sai aikin ka na ƙwarai. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, yatba'ul mayyita salas, abubuwa guda uku za su bi mamaci kabarinsa. Fa yarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahid. Guda biyu sai su dawo, ɗaya sai ya saura tare da shi. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu ko wa amaluhu. Sai aka ce iyalansa da dukiyarsa za su bi shi a je a raka shi cikin kabari, watakila a motarsa za a sa shi, a sa gawar, a je a kai shi. Ana ɗauke gawar za a juyo da mota a dawo da ita, ba za a bata a can. Iyalansa in an binne shi, dukkan wannan da suke masa haka za su baro cikin kabari. Wani ba zai kara ya ce baran dan zauna in yi wa mahaifinmu kwana 3 a bakin kabarin mu in taya shi ɗaya bai masa kewa ko masa kwana 3 ko 7, ba wanda yake wannan. Ka zama gawa, ka zama abin tsoro in ka mutu. Wani ma matarka ko ɗanka a ce ka mutu ya kwana da kai a ɗaki, ba su tsoron ka yake ji, ka zama abin tsoro. Kana mutuwa za a ce a ɗauko gawar, ba za a ce ina wani ba, ka zama gawa, sunanka ya ɓace. Watan sanal ahibba ba da ashiri, kamar yadda mai zuhud ya faɗa yake cewa bayan kwana 10 masoya duk za su manta da kai, an rufe shafinka, matanka da 'ya'yanka, ka zama labari, ka bar kan sai a ce wani kaza kaza kaza. Saboda haka a lokacin za su juyo iyalanka duk za a rankayo gaba ɗaya, a taho da dukiyarka, aikinka shi zai saura da kai a cikin kabarinka. In ka yi mai kyau za ka gani, sabanin haka shi ma za ka gan shi, aikinka shi yake tare da kai, amma komai wannan farin kyallan shi za a sama, da mai kuɗi da talaka, da mace da namiji, da yaro da babba, duk wannan uniform ɗin guda ɗaya ne. Ba za ka ce a ɗan ebo maka ko kuɗi a zuba ma a cikin kabarin ka ko lemuka da sauransu a zuba ma a cikin kabarin ko, babu wannan, ba za a samu wannan. Iya wannan shine za a binne ka da shi. Bayan kwana 2 ko 3 da za a buɗe a ganka da an firgita, saboda yanda halitta ka za ta canza, yanda cikin ka zai kumbura ya fashi da sauransu. Sai dai wanda Allah ya so, wanda abin nan ɗinsu ba ta gawo su ba ta komai. Akwai bayan Allah da ba ta annaba, dama Allah ya haramta ƙasa ta ci jikinsu gaba ɗaya, haramun ne ƙasa ta ci jikinsu, an haramta annaba ƙasa ta ci jikin annaba. Da kuma bayan Allah da su irin sahabbai da sauransu, za ga lokacin da aka canza wasu sahabbai kabari, aka haƙo su a lokacin yaƙi aka kashe su, amma ranar da aka bayan shekaru da yawa da aka fito da su, sai ga jini yana kwarara a jikinsu kamar ranar aka kashe su, ba abin da ya bushe, jinin ma da aka kashe su yana kwarara kamar yau aka sa su, saboda mai girma a wajen Allah kuɗin sarki. Ana samu a zamanin an zo aikin titi ko wani abu, za ga an haƙo wani, gashi nan kamar yau aka binne shi, kamar yau aka binne shi, kamar ya yi magana. Sannan ya kamata a gane a yana iya kasancewa dan gawan mutum bata narke ba, ba yana nuna nagartacci ba ne fa. Ka a ɗauka duk wanda gawarsa bata narke ba bawan Allah. In haka ne to Fir'auna bawan Allah ko gawarsa tana nan ko Allah ya ce fa yawan najika bi badanika ko litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu tseratar da kai, jikinka ba za ka narke ba domin ya zama aya ga wanda za su zo bayan ka. Kaga ba ma'auni ba ne, sai dai in nagartaccen mutumin ne ya yi alkhairi a rayuwarsa, to idan aka gawarsa ba ta narke ba, to za a ce saboda nagartarsa ne, insha Allah ana kyautata mai zato. Amma wanda yake a sharari, mai saban Allah, dan an ga gawarsa bata narke ba, tana nan yanda take, wannan ba wai ana nuna cewa ya samu yarda Allah. Domin da yawa an samu kafirai duk wanda ba musulmai ba ma an samu gawarsu tana nan. Kamar misali da za a baku na biyu shine ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, ana ganin sa, wanda Allah ya hore masa zai iya ganin sa da sifofinsa da aka faɗa, wanda ya karanta Shama'il Muhammadiyya da sauran littafan da aka kawo sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manaqib ɗinsa da halittunsa, idan ka karanta ko kuma ka karanta littafin kana ganin sa, za ka san cewa shi ka gani, domin shi dan baya kama da shi, wani baya iya zuwa a surarsa. In dai ka ga annabin to shi ka gani. Sannan nagari zai iya ganin sa, Wanda ba nagari ba zai iya ganin sa, kamar da malamai suka faɗa. Idan ya zamto nagari ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkinsa, to wannan bushara ce. Ana nuna cewa manzon Allah yana tare da kai, ka ci gaba da abin da kake, ka ci gaba da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bushara ne ganin sa. Idan kuma saban Allah kake, to ana nufin manzon Allah yana ma gargaɗi, ka yi ƙoƙari ka gyara halayenka, ka bi annabin nan da ka gan shi a mafarki. Wancan halayen naka daina. Allah ya nufe ka da rahama da jin kai kenan haka ga annabi a cikin mafarki. Saboda haka wannan shine abin da za ku auna. Za ka iya ganin sa a matsayinka na gari, za ka iya ganin sa a matsayinka wanda ba na gari ba. To sai ka auna ka gani, wani aiki kake yi, na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne? Balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam kowa shi yake da basira a karan kansa, shi ya san me yake. Allah kaɗai ya san abin da yake tsakanin bawa da ubangijinsa, ba zahirin abin da ake gabatarwa ba. Wannan da shi muke hukunci na hukumu bi zawahir, mu yan adam muna hukunci da zahiri, amma zuciya Allah kaɗai ya san abin da yake cikin zukatan bayi. Inna Allah alimu bi zati sudur. Kuskure ne babba ka zo ka ce wane mutumin banza ne ko wane wallahi ba zai shiga aljanna ba, wal yazu billah. Ko ka ce wane wallahi abin da yake ba dan Allah yake ba, ka shiga zuciyarsa. Sai dai ka kyautata zato, ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. In kai haka sai a rusa naka, shi kuma a karɓi nasa. Kamar yadda ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani wallahi ba zai shiga aljanna ba. Allah ya ce to kai a rusa naka, shi an sa shi aljanna tunda kai kake ba da aljanna. Yana da kyau a kula, abin da yake zahiri ya bayyana na nagarta, to mu aiki da shi, mu kyautata mutum zanto. Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ism. Ya ku waɗanda kuka imani, zato, domin wani sashi daga cikin zaton sabo ne. Sa aka yi sashi ba duka ba, domin hadisi ya ce zannu da ikwanikum khaira, ku yi wa ƴan uwanku musulmai zaton alkhairi. Kaga wannan zaton alkhairi ba sabo ba ne kenan. To kyautata wa ɗan uwanka zato, in kaga yana aikin alkhairi kyautata har zuciyarsa, insha Allah dan Allah yake. Zahiri ko kuma zuciya, abin da ya ɓuya mu bawa Allah. Amma ba a cewa wani dan yana kaza ba dan Allah yake. Wannan hatsari ne, zaka iya rusa aikinka, shi kuma Allah ya karɓi nasa. To a nan shine dai ake gaya maka badi'us samawati wal ard, shine wanda ya halicci sammai wal mana sammai da ƙasa. Wa idza qada amran, idan Allah ya nufin zartar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, kadai yana cewa da shi ne kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance wannan al'amarin. Hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya fitar da shi mai namba ta 4482, a cikin hadisin Nafi bin Jubair daga Ibn Mut'im, yake cewa daga Ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki da kansa ya faɗa a cikin hadisi kudusi, dan Adam ya ƙaryata ni, dan Adam ya zage ni, kuma bai kamata a gare shi da ya hakan ba. Sai ya ce to amma abin da ake nufi da ɗan Adam ya ƙaryata ni shine yanda yake riya cewa anni la aqdiru an a'idahu kama kan, shine yana ganin cewa ba zan iya dawo da shi ba kamar yadda kasance bayan ya mutu. Ka karyata Allah ke. Abin da Allah yake nufi, dan Adam ya karyata, domin na ce idan mutum ya mutu zan dawo da shi, in ji Allah. To dan Adam ya karyata wannan. Za'amal lazina kafaru allan yub'ath, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Waɗanda suka kafirce sun riya cewa ba za a tashe su ba. Aka ce tabbas na rantsa da Ubangijinka sai an tashe su kuma a ba su labarin abin da suka kasance suna aikata. To a nan shine dan Adam yana riya cewa ba ni da ikon da zan dawo da shi yadda ya kasance bayan ya mutu. Zagin Allah kuma shine yanda yake cewa ina da ɗa, tsarki ya tabbata a gare ni, in ji Allah, in kasance ina da ɗa, mata ko ɗa. To shine badi'us samawati wal ard da suka ce wa qalu takaza rahmanu ko wa qalu takaza Allahu walada. Wannan hadisin sai ya fassara maka cewa abin da ake nufi da ƙaryata Allah shine ka ga cewa an ka mutu ba dawowa, ko kuma zagin Allah ko ga ma'ana faɗa magana ga Allah wacce take mara daɗi shine ka jingina wa Allah mata ko ɗa, wanda bai kamata ga Allah ya zama to yana da wannan ɗin ba.
Badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kadai idan ya ce wani al'amari ya nufin zai zartar da shi, sai ya ce kasance, sai ya kasance. To sai aka ce kullun lahu qanitun, dukkanin su halittu a gare shi muti'in, masu miƙa wuya ne, masu biyayya ne a gare shi ne qanituna din da Allah ya ce a cikin suratul Baqara can, hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Aka an ce wa qumu lillahi qanitin. Zaid bin Arqam radiyallahu ta'ala anhu yake cewa mun kasance muna magana a sallah a da kafin a saukar da wannan aya. Wannan mutum yana gefen ka zaka iya masa magana, wannan yana gefen ka zaka iya masa magana, har sai da aka saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya da kushu'i, ana kuna kushu'i ko? To sai ya ce fa nuhina anil kalami wa umirna bis sukut. Sai aka hane mu da yin magana a cikin sallah, aka umarce mu ringa yin shiru a sallah, ba a magana in dai ba abin da ya shafi sallah ba, tasbihi, karatun Qur'ani, kaza, wannan kadai aka yadda ai a sallah. To shine kullun lahu qanitun. Wata aya Allah yake cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi daw'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Ma'ana abin da yake cikin sammai da ƙasa suna yin sujada ga Allah ta hanyar mai ɗau'an wa karhan, suna masu biyayya, suna so ko ba sa so. Wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Saboda haka shine aka ce badi'u samawati wal ardi. Ma huwa badi'u samawati? Shine khaliquha ala ghairi misalin sabiqin, wanda ya halicce su ba tare da ya ga wani misali da ya gabata ba ko wani abin da ya kwaikwaya kafin shi. To shi yasa aka amfani da badi'u kamar yadda na faɗa ɗazu. Shi yasa aka ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala a cikin hadisi. Albid'atu shine ka ƙirƙiri sabon abu wanda babu shi kwata-kwata. Bid'a akwai ta a cikin addini. Shine kamar misali bid'ar da manzo Allah ya faɗa cikin wannan hadisin, kullu bid'atin dalala. Duk abin da zaka kirkiro shi a cikin addini wanda annabi bai yi ba a zamanin sa, bai karantar da sahabbai ba, sahabbai ba su yi ba, Allah bai ce ba, to na shine bid'a. Ka kirkiro a cikin addini ake magana, da kuma niyya ka nemi kusancin Allah da wannan, ko ka samu lada a wajen Allah, wannan bid'a ne. Domin ka kirkiro shi ne Allah bai ci ba, annabi bai ci ba. Wannan sai dai ka ɗau alhaki da zunubi, ba lada ba. Saboda me? Ka kirkiro sabon abu, to shine albid'atu. Kamar yadda Allah yake cewa qul, ma'ana qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Kaga bid'a ai ma kuntu awwalar rusul kenan, ba ni na kasance farkon manzo ba, kafin ni an yi wasu. Kaga an yi albid'a nan kenan. To shine a kirkiri wani abu in a cikin addini ne da niyyar a nemi kusancin Allah da wannan ko a samu lada da wannan. Amma ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, kamar da Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu sabil wa minha ja'ir. Al za a halitta abin da ba ku sani ba. Yau da kullum abubuwa kullum samun ci gaba ake yi na rayuwa. Da ba kaza, yanzu akwai kaza, gobe za a samu sabon abu kaza. Wannan duk samun mai ci gaba ne na rayuwa, samun ci gaba ne na rayuwa. A ba bid'a ba ta shiga cikin wannan. Da masallaci ba a kaza, yanzu ana yi. Ko ba abin hawa, da keke ne aka koma mota, aka koma jirgi, aka yi kaza, duk babu. Waya ɗin nan da ake amfani da ita da babu ita, sai dai a taka da kafa a ji, in ma ilimi ne a ji. Amma yanzu kana da damar da za ka kira malami a waya ka nemi fatawa, ba sai ka taka da ka hau jaki ko mota ko abin hawa ba da ake hawa irin raƙuma da, sai ka je tambaya hadisi guda ɗaya, ko kuma wata fatawa ce ma za ka tambaya, sai ka taka ka yi tafiya mai nisa ka je. An sauƙaƙa abubuwa. Za ka iya kiransa yanzu cikin ladabi, ka kira shi, menene hukuncin kaza, ya kaza yake, ya kaza yake. Shi ma wannan ci gaba ne na rayuwa, zai iya taimaka maka wajen ilimi. Abin da aka samu na ci gaban rayuwa, wannan bid'a ba za ta shiga ba. Jahilci ne mutum ya ce ai mota bid'a ce, jirgi bid'a ne, ko keke bid'a ne, wanda da ba shi. Ai ba a magana akan addini ake magana ita bid'a, banda abin da ya shafi rayuwa. Dan ka hau Corolla ko ba za a ce kana da lada kaza ba, ko ka hau Honda ko Mercedes, za a ce wannan lada 10, wannan lada 20.
Kaga ba za a faɗi wannan ba ko? Tunda ba addini ba ne. Dan ka tafi a ƙasa, ka hau mota ko ka hau jaki ko ka hau keke ko ka hau jirgi, za a ce wancan ladan 100, wannan 80, wannan kaga babu wani, ai ba addini ba ne. To ba a auna bid'a da ɗabi'a ko abin da ya shafi al'ada. Mazala ya faɗa sallallahu alaihi a cikin hadisi, ya ce ko kuka san abin da ya shafi duniya, ku je ku ko lokacin da ya ba da shawara akan wannan jirgi din ko na ɓangaren dabino. To kaga wannan sai ya ce ko kuka san al'amarin abin da ya shafi rayuwarku na duniya wanda zai zamto maslaha a gare ku, ku je ku yi, matuƙar abin da bai saba addini ba ne. Yana da kyau a gane, shi yasa aka ce badi'u samawati a nan. Badi'u samawati wal ardi wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan ya nufin zai zartar da wani al'amari, shi Allah kadai yana cewa ne kasance, sai ya kasance wannan al'amarin ba tare da bata lokaci ba. To a nan ana nuna maka ƙudurar Allah da girman mulkin Allah da kuma ikonsa akan komai. Idan ya nufaci wani abu ko yana so wani abu ya faru, to take nan Allah zai ce abu kasance, sai ya kasance. Shine inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kadai umarninsa idan yayi nufin wani abu zai faru, zai ce ne ya kasance, kuma sai ya kasance abun. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhil basar, ma'ana kalamhim bil basar ko a cikin Suratul Qamar Allah ya ce al'amarin bai kasance ba face abu guda ɗaya, magana ɗaya ce, kamar kiftawa ido, haka Allah al'amarin sa yake. Ana abin nan kawai an Allah ya nufin kaza, kawai take nan zai faru, saboda ƙarfin mulkin Allah da ƙudurarsa da ikonsa. Wannan ya ishe ka ka shiga taitayinka, ka ji tsoron Allah. Dan adam, duk abin da kaga kana yi, ƙyale ka akai, ba wai dan ka fi ƙarfin Allah ba. Wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Waɗanda ba su sani ba suka ce da ma a ce Allah zai zanta da mu ko wata aya ta zo mana. Kazalika qala allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka faɗa, misla qaulihim, misalin zancen su. Tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya. Kad bayyana al-ayati liqaumi yuqinun. Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke masu yaƙini. A cikin waɗannan ayoyi nan Allah yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, wani bawan Allah da ake ce masa Rafi bin Huraimala ya ce ya ma'aikin Allah, ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza kunta rasulan min Allah kama taqulu, haka ya ce masa, idan ka kasance, tunda ya Muhammad ma ya zo ya ce ko tunda ba musulmi ba ne, idan ka kasance manzo ne kamar yadda ka faɗa, fa qul lillahi fa yukallimuna hatta nasma'a kalama. Yace to ka cewa Allah ya mana magana har sai mun ji zancensa, in dai kai manzon Allah gaskiya ne. To sai Allah ya sauka wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. Waɗanda ba su sani ba suka ce da ma a ce ina ma ko me yasa Allah ba zai zanta da mu ba ko wata aya ta zo mana. To shine aka faɗi wannan aya ta sauka kamar da wasu malaman suka faɗa. Ya zo wa qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah aw ta'tina aya. So sai aka ce kazalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim, kamar haka suka faɗa wanda suka gabace su misalin zantukan su waye kenan? Yahudawa da Nasara. Kafin su kafiran ko mushrikan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an faɗi irin wannan zancen nasu, su ne Yahuda da Nasara. Ba irin abin da ba su faɗa ba, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin inda Allah yake cewa idza ja'atum ayatun qalu lan nu'mina laka hatta nu'ta misla ma utiya rusulullah. Kaga nan ma sun faɗa ko can kuma suka ce wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fis sama'i wa lan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Wanda in Allah ya kai mu muka zo tafsirin Suratul Isra za mu wannan.
To wannan dai muhallin shahid nuna sun faɗi wannan. Wata aya ce, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Haka suka ce. Waɗanda ba su sani ba, wa qala allazina laula nuzila mana, wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa fatan haɗuwa da mu, inji Allah, sai suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, da ma a ce a saukar da mala'iku a gare mu, su ne za su zo mana da saƙon Allah, ba mutum irin mu ba. Aw nara rabbana wal iyaz billah, suka ce ko kuma mu ga ubangijin namu a fili, shine za mu imani. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Haka ce suna nufin kowane mutum daga cikin su wai a bashi takardunsa wanda suke buɗaɗɗu, ko a bashi littafin su ce ga naka, ga naka, shine za su yi imani. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole a turo da manzo guda ɗaya wanda za su zo su isar da saƙon Allah. Wannan duk maganar mushrikai ne. Sannan maganar Yahuda suka ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jahara fa akhadhatkum sa'iqa. Ko ma'abota littafi sun tambaye ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, da a saukar da littafi a gare su daga sama, ko ya ma'aikin Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ce Yahudawa ma'abota littafi sun tambayi Annabi Musa sama mafi girman fiye da wannan abin da suka faɗa. Su littafi suka ci mushrikai. To su sa suka yi mi arina Allah jahara, dungurungun kenan, ko ka nuna mana Allah a fili. Su sa suka yi saukan mana aya, ka sa a saukan mana da wani littafi daga sama. To Yahudawa sun faɗi wanda ya fi wannan muni, su sa suka yi a nuna musu Allah a fili. Faqalu arina Allah jaharatan. Sannan sun ce wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta mi nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Suka ce ya kai Annabi Musa, ba za mu taɓa yin imani da kai ba har abada, har sai mun ga Allah a fili. To sai wannan tsawa ta ɗauke su a wannan lokaci ko duk suka faɗa matattu kamar yadda muka karanta. To sai aka ce shine wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba sai suka ce laula yukallimuna Allah, da ma a ce Allah ya zanta da mu, a wata a na aya ko wata aya ta zo mana. Kazalika qala allazina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su suka faɗa, mithla qawlihim, misalin zancen su, kamar yadda waɗannan mutanen mushrikan zamanin Annabi suka faɗa. To wanda suka gabace sun faɗi irin wannan zancen nasu, kamar yadda muka karanta aya gashi yanzu suka gaya Annabi Musa ya sa'alu Ahlul kitabi an tunzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbara min zalika faqalu arina Allah jahar. A can kuma suka ce wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahar. To shine qala allazina min qablihim misla qawli, kazalika qala allazina min qablihim misla qawli. Sai aka ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya. Ana nufin zukatan mushrikai na Larabawa da zukatan da wanda suka gabace su daga cikin kafirai sun yi kamanceceniya a cikin kafirci da ƙetare iyaka da zalunci a zuciyar tasu, shine tashabahat qulubuhum. Kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa min qalu sahirun aw majnun atawasau bi bal hum qawmun tagun ko.
Na'am.
To shine aka ce kamar haka ne ba wani wanda ya gabace su, shine kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasul, ba wani manzo da zai zo musu ga su mutanen da suka gabata face sai sun ce haza sahir, wannan masihirci ne, aw majnun, ko mahaukaci. To ba iya su suka fara wannan zantutukan da mushrikai suke ga Annabi na zamanin sa sallallahu alaihi wasallam. Atawasau bihi qad bayyana al-ayati, qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Allah ya ce hakika mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke masu yaƙini. Me ake nufi da qad bayyana al-ayat? Ana nufin awdahana dilalat ala sidiqir rusuli, mun bayyana dalilai akan gaskiyar manzanni, bima la yahtaju mahama ila su'alin akhar wa ziyada ukhra, wanda ba su da buƙatuwar a ba su sake wata tambaya wani abun daban ko kuma a ƙara musu wani abun. Kad bayyana ayati, Allah ya ce komai an bayyana shi a fili na ayoyi wanda ba ku da buƙatar ku sake tambaya wani abu ko a ƙara muku wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, ba abin da bai faɗa ba na saƙon da Allah ya turo shi.
A hajjin ban kwana ya tara sahabbai bayan ya yi huɗuba, yana gaya musu cewa ala hal ballagatu, hal ballagatu, hal ballagatu, na isar da sako, na isar da sako, na isar da sako. Tambayi sahabbansa suka ce hal ma'ana ballagta, ma'ana ka isar da sako. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Saboda haka manzo Allah sai da ya faɗi komai na saƙon Allah wanda Allah ya turo shi. To shi yasa ya ce kad bayyana al-ayat liqaumin yuqin, hakika mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke masu yaƙini. Ana nufin ga wanda ya zamto yana da yaƙini da kuma gaskiya, ya bi manzannin Allah da Allah ya turo, domin su wannan manzannin sun zo da abin da suka zo da shi ne daga wajen Allah, ba wai saƙon karan kansu ba ne ko abin da suka kirkira. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuduhu bi yaminik, haka aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda ya goyi wani saƙon Allah, to kaga shine yake cikin hatsari. Sai dai idan an samu khatam, an samu rufi a cikin zukata, mutum ba zai iya jin saƙon Allah ɗin ba da kuma iya fahimtar saƙon Allah. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatul azab, ma'ana kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Aka ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna, hakika waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, ta wajaba a kansu, ba za su taɓa imani ba. Da aka ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. To shine innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, wanda Allah ya kalmarsa ta tabbata ta wajaba a kansu cewa sai an musu azaba ba za su taɓa yin imani ba, saboda an rufe zukatan, an rufe kunnuwan, an rufe idanuwan, ba sa taɓa ji, ba sa gani abin da yake gaskiya. La yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da za ka zo musu da kowace aya, kowace mu'jiza, komai za ka zo musu, ba za su imanin nan ba fa. Hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, ma'ana baka ta tangatan a gaban su, ra'ayil ayn. To a nan kuma za su fara nadama da ba za ta amfane su ba. Amma a duniya duk abin da za ka gaya wani ba zai taɓa, saboda me? Kalimatu rabbika haqqat alayka kalimatu rabbika, an cancanta, ma'ana ya cancanta ko kuma shi an kaddara ba zai imani ba. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wanda ya bata to ba mai iya shiryar da shi, wanda kuma ya shiryu ba wanda zai iya batar da shi. Guda haka wanda kaga ya bata, ko bai za ka kawo masa, in Allah bai nufe shi da shirya ba, ba zai shirye ba, sai Allah ya kaddara. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Allah ya ce hakika mun turo ka ya ma'aikin Allah bil haqqi da gaskiya, bashiran wa naziran, kana mai bushara da gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, kada kai tambaya akan yan wutar jahim, wanda suke ma'abota wutar jahim. Ana nufin bashiran bil janna wa naziran minan nar. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mun turo ka, mun aiko ka, kana bushara da aljanna in ka bi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan hanya ta ce ku bi ta, sai ta kai ku zuwa ga aljanna. Wala tattabi'u subula, wuta kenan, fatafarraqa bikum an sabili. Kana gargaɗi hanya aljanna, ma'ana kana kai bishara ga hanyar aljanna, kana gargaɗi da hanyar shiga wuta. To shine inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wala tusalu an ashabil jahim. Kada kai tambaya akan kafircin wanda suka kafirce maka, saboda me? Fa inna ma alaikal balagu wa alaina hisab. Allah ya ce kadai kai abin da yake kanka shine isar da sako, mu kuma hisabi yana kanmu. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Lasta alaihim bi musaitir, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi, kai ba mai tilastawa ne a gare su ba, ka ce dole sai sun yi imani, ka kimsa musu, ka sa musu. Illa man tawalla wa kafar, sai da wanda ya juya da baya kafirce, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, ko to sai Allah ya masa azaba wacce ce mafi girma. Nahanu a'lamu bima yaquluna wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani ma yakhafu wa'id. A wata aikin Allah ya ce nahanu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sani da abin da suke faɗa su bayi, inji Allah. Wa ma anta alaihim bijabbar, kai a gare su ba mai tilastawa ba ne ya ma'aikin Allah, isarwa ne naka. Fadhakkir, ka tunatar, ka wa'azantar, bil qur'ani, da alqur'ani, ma yakhafu wa'id, Wanda yake jin tsoron narko. Saboda haka shine inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wala tus'alu an ashabil jahim. Kada kai tambaya akan yan wutar jahim, me yasa suka shiga wutar jahim. Ma'ana idan mutum ko kuma ana hakurkutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa dan mutum ya shiga wutar jahim, kada ka tambaya akan wannan, domin kai naka isar da sako ne kuma ka isar. In ya bi, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce. Ammin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Talib, ba irin da irin gata da mai nuna Annabi ba da ƙauna sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi kariya, ya taimake shi, ya mana duk lokacin da makiya suka yi kansa da wani shari za su kai kara wajensa, to sai ya ba su haƙuri, ya ce ku je ku yi haƙuri, zan masa magana. Sai ya kira shi ya ce kaza kaza, ga abin da aka kawo kara. Sai ina, ai ba zai bar abin da yake saƙon Allah ba. Zai ce to ka je ka ci gaba da abin da Allah ya turo. Yana kare shi. Lokacin da ya rasu ya bar duniya, mazala ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske. Ga matarsa Nana Khadija ta rasu a wannan shekara, ga amminsa, ga matarsa mafi soya a gare shi. Aka kirawo shekarar da mai amul husni, shekarar baƙin ciki. Lokacin da manzo Allah ya zo kan gawarsa yana cuta ajali, ya ce ya am, qul la ilaha illallah kalmatan uhajju laka biha inda Allah. Ya kai amina, gatan da zan maka shine ka faɗi la ilaha illallah. Kalma ce guda ɗaya da zaka faɗa zan kafa hujja da ita a wajen Allah a kanka, amma bayan ita ba abin da zan yi maka a lahira. Duk yadda ka nuna maka wannan a duniya, in baka ce la ilaha illallah ba ka mutu, ba ni ba kai, an raba ni da kai. Yayi ta masa, yana kwaɗaitan masa, ga gungun kafirai a gefe manya suna kewa da shi, suka ce a targaba an millati Abdul Muttalib, shin yanzu ka kyamaci addinin Abdul Muttalib ne akan wannan? Suka zuga shi, suka yi masa kururuwa, ya ce daga ƙarshe yana kan addinin Abdul Muttalib, ba zai karɓi musulunci ba, ya mutu akan kafirci. Manzo Allah ya bakin ciki ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka saukar da wannan aya. Kai ya ma'aikin Allah, baka shirye da wanda ka so ka sa masa shirya a zuciya, sai dai Allah ne shi yake sa shirya a zuciya, amma kai naka isar da saƙo ne. Ya dinga kiran al'umma baki ɗaya zuwa ga karɓi musulunci da addini. Mazala ya ce akhuzukum bi hujzikum, ina kama ku ta baya, ina riƙe ku ta tazugen bayan ku, ina janyo ku, za ku shiga wuta ana janyo ku. Manzo Allah yana kuna kuncikewa, kuna janyewa, yana jawo ku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, kuna gaba ta wuta. Manzo Allah ya ce na zo na tsamo ku, na fito da ku daga cikin wannan, ba dan haka ba cikin wuta za ku fada. Sahabbai suka riƙe wannan mai daraja da matsayi da suka samu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka yi hijira aka tsangwame su a garin Makka, manzo Allah ya ce ku je garin Habasha, akwai bawan Allah mai adalci Najashi, ba ruwansa da addinin kowa, za ka yi addinin ka ko da baka addininsa, zai baku ku yi addinin ku, je ku dan sarara a can. Suka tafi. To da suka tafi, wasu tsirari daga cikin musulmai, to su kuma Yahuda wannan kai mushrikai na wannan lokaci, sai suka ji haushi, ya za a yi tsangwamar da suke wannan mutanen su kuma su ba garin, ai ba za su samu abin da za su cuce su ba kenan, bari su bi su can. Suka aika wasu mutane guda biyu da kyaututtuka gwaɓaɓa, su je su samu wannan shugaban su ce muna son ganin ka ya kai wannan sarki, ga kyaututtuka, za mu yi magana akan wannan mutanen da suka shigo daga garinmu. Sai ya ce a ku riƙe kyaututtukan ku a gefe, me yake tafa da ku? Bai karɓi kyautar. Tun kan ma kaga shugaba kenan ko adali, kyautar da aka masa inda ya karɓa ya san cewa to akwai wani abu da aka zo da shi tun da ma kenan, kaga abin da ake kenan, corruption kenan. Ya ce a ku aje kyauta a gefe tukunna, ku zo mu tattauna. Suka ce wannan mutanen ba mutanen ƙwarai ba ne da suka shigo ƙasar ka, za su lalata ma ƙasa, za su yi kaza, za su yi kaza. Ya ce to ai ba zan yarda da ku ba tukunna, ba a jin ɓangare guda, sai an kirawo su an ji ta bakin su sannan. Ka ji adalci, haka ake so. In kana so kai adalci akan magana, ba ka jin ɓangare ɗaya, dole sai ka ji ɓangarorin gaba ɗayan adalcin kake so. To sai ya ce ku kirawo musulmai ko wakilin musulmai Ya zo ya bayani akan abin da kuka faɗa akan su, gaskiya ne ko ƙarya ne? Aka kirawo Jafar bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an, ya zo ya yi bayani, ya ce ya ayyuhal amiru, ya kai wannan sarki mai girma, mun kasance wannan bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna batattu, muna bautar gumaka, muna shan giya, muna faɗa, wanda gadar faɗan ma muka shekara da shekaru na iyaye da kakanni. Ya zo ya ce ku daina, duk ba daidai ba ne, ku daina bautar gumaka, ku daina shan giya, ku daina faɗa, ku daina bauta abin da iyayenku suke bautawa, ku zo ku bauta Allah shi kaɗai. Ya umarce mu da gaskiya, ya umarce mu da amana, ya umarce mu da kaza. Har ya kafa masa ma'ana hujja da surat Maryam ya karanta masa. Saboda haka jikin sarkin ya mutu a lokacin. Ya ce ku je, na ba ku dama ku yi duk abin da kuke so, ku zauna a gari na, zan ba ku abinci, ba zan cutar da ku. Ya kori waɗancan, suka koma da tarin kyaututtukan su cikin kaskanci da wulakanci. Ya ce ba zan karɓa ba, kuma ba zan sallama muku su ba, ba zan ba ku su ba, tunda sa suka yi a ba su su tafi da su. Ya ce ba zan ba ku, koma. Saboda haka haka aka yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi, ya nuna musu ƙauna, suka nuna masa ƙauna. Su sahabbai yana ƙaunarsa, ma'ana yana ƙaunar suna ƙaunarsa. Azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin, haka mu'minai suke. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa, suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata sai su ba su, su haƙura. Haka rayuwar sahabbai take. Haka manzo Allah ya koyar da su da girmamawa da mutuntawa. In suna gabansa suna girmamawa, ba sa iya ɗaga kansu su tsara masa ido, suna ƙasa da kansu, ka anna ala ru'usihim tayr, kai ka ce tsuntsaye ne akan su, ba sa so su tashi, suna taka tsantsan. Haka suke biyayya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hargowa, ba daga sauti. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum antum la tash'urun. Lokacin da aka saukar da wannan aya ko wannan sura ko daidai wannan ayar, sai wani sahabi yana da jahawari da saut, ko jahawari da saut, yana da babban murya, sai ya zauna a gida ya daina fitowa, saboda shi inda ya magana babban murya ce da shi. Ya ce ko a kaina aka saukar da wannan aya, ba zan iya zuwa wajen manzo Allah in magana ba, saboda in ne sauti yana danna na kowa, kuma Allah ya ce la tajharu lahu bil qawl, kada ku daga mai murya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kwana biyu baya ganin wannan bawan Allah, ya ce ina wani ne, a nemo shi. Aka nemo shi, ya ce ya aka kwana biyu ka zuwa majalisi? Ya ce ga abin da yake faruwa, Allah ya ce la tajharu ya ayyuhal ladzina la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku kai waɗanda kai imani, kada daga sautin ku sama da sautin annabi, ni kuma ga yanayi na. Aka ce ai ba haka ake nufi, kai halittar ka Allah ya a haka, ba da rashin girmama ba. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din, kada ku dinga bayyana abin da yake magana yadda za ku kira wani kai tsaye, ku kira annabi da wannan, ba girmama ba, ya rasulullah, ya nabi Allah, dole ku yi wannan. To da haka wannan shine abin da ya kamata a gane. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, hakika mun aiko ka da gaskiya a matsayin mai bishara da kuma gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, kada ka yi tambaya akan wanda suke yan wutar jahim, ma'abuta wutar jahim. Lokaci ya riga ya ci mana, sai dan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora daga wannan sura mai albarka insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani ladani da ku baki da wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki da. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafudun su ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomin mai zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa Allah ka yayi mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take.
Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya buɗe take.